الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة، 9 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 9 ga watan Disamba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 438 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kuma yanayin uwa suka sani, mun shiga littafi na 53, Kitabu Zuhudi Warraƙa'iq, a inda bayan shimfiɗa da sharan fage da muka yi dangane da ma'anan zuhudu, domin da yawa daga cikin mutane, musamman wani ɓangare na malamai, sun yi ma kalman zuhudu ko ma'anan zuhudu bahaguwar fahimta, inda suka fahimci zuhudu a hagungunci madadin fahimta kyakkyawa da wannan kalma ko ma'anan zuhud yake ɗauke da shi. Gurgunta fahimtar da suka yi a cikin tunaninsu da kuma nazariyansu, wannan ya sa suka ɗora al'umman da suka yadda da su ko suke ɗalabta a wajensu a bahaguwar fahimta. Wannan ya sa ake ruhubaniyanci da kuma sunan zuhudu. To wannan kai tsaye kuskure ne. Mun tattauna wannan kuma mun fitar da abin da yake shine daidai. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kinai da aka ce zuhudu, ana nufin taka tsantsan game da al'amuran duniyan nan, ba gudun duniya ba, ba mutum ya zauna da ƙazanta ba, ba mutum ya ƙi cin mai kyau, ya sha mai kyau, ya sa tufafi kyakkyawa, ya samu gida, ya samu mota lafiyayyu. Wannan ba shi ake ce ma zuhudu ba. Fudul, ka nisanci abin da ya zama rara akan bukatanka, kai taka tsantsan da wannan, shi ake ce ma zuhud. Arraqa'iq su kuma abubuwa ne da za mu zo mu tattauna a cikin hadisan Annabi da suke magana dangane da wasu daga abubuwan da za su faru ƙarshen duniya na alamomin tashin alkiyama, bayanin wuta da uƙuban da za a yi ma duk wani makangari da zai sa zuciyanka ta raurawa ta karye wajen bin Allah madaukakin sarki, da wasu hadisai da za mu karanta da al'umma za su ji bayanai bi iznillah idan muka zo daidai wurin. Hadisi na 1865, hadisi Anas bin Malikin kala, wani hadisi Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce: ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabin rahama mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: yatba'ul mayyita thalathatun, abu uku suke raka mamaci makwancin shi. A duk sanda ka rasu, to ka zama mamaci. To abu uku su ne za su yi rakiyanka zuwa makabarta a can kushewarka. Fayarji uthnan wa yabka ma'ahu wahidun. Annabi ya ce ɗaya zai zauna tare da kai, biyu su kuma za su dawo gida, za su bakka can Daga kai sai halinka. Yatba'uhu ahaluhu, iyalanka, ‘ya'ya, iyaye, ‘yan uwa, abokan arziki da waɗanda kuke hudan hada-hadan yau da kullum, duk waɗannan za su tafi ɗu, za su raka ka. Wa maluhu, dukiyarka ma za ta raka ka. Ko da ko kafi kowa talauci, sai an samu ɗan wani abu daidai da ƙyallen da mai yiwa za a rufe a kan wannan anna'ashi ko kan likafaninka inda buƙatan haka. To in an je daidai da wannan ba za a bar shi tare da kai ba, za a yaye a dawo da shi. Wa amaluhu, sai kuma aikin da mutum ya aikata a sanda yake raye, abubuwan da ya na bin Allah da kuma abubuwan da ya aiwatar na kangare ma Allah. Fayarji'u ahaluhu wa maluhu, iyalan shi da kuma dukiyar shi, waɗannan za su dawo. Duk wannan taron jama'a da gayya da aka tafi, daidai da mahaifinka ko ɗanka ko wani babban amininka ko babban abokin huɗanka, ba wanda zai zauna yi awa 2 tare da kai. Kowa dawowa zai yi a bakka can. Abin da ka tsoroto, to wannan kuma ka san yadda za ka yi da shi. Wa maluhu, dukiyanka ma za a dawo da ita. Wa yabqa amaluhu, abin da zai zama tare da kai to aikinka ne. Shi yasa motoci da barori da duk wani kayan alfahari da nuna isa, to duk wannan a nan gidan duniya ne. Kana kwantawa ka mutu, to kuma wani abu ne. Shi yasa jama'a, kowa ya ƙoƙari ya aikata abin da zai zauna lafiya a lahira da shi. Duk abin da ka san dukiya ne na haram, Allah ya karɓi da ita. Duk dukiya na shubha, Allah ya barta. Duk ka gama ƙoƙarin taro halal da haram da tsoron waye da waye, duk ka ƙare dai a nan gidan duniya za ka bar su. Kuma waye gaya maka yadda Allah maɗaukin sarki ya alkinta ma wane da wane, kai zai alkinta maka haram ɗin, shubuha, abin da ba naka ba? Duk waɗannan abubuwan duk mai hankali ita ka tsantsan da su. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Ba abin da zai sawar tare da kai sai aikinka. Duk wani aikin da ka san in ka yi za ka ci moriyan shi a lahira, to kai marmaza ka yi shi. In ko ba haka ba, ka zauna jira ko, to za ka sha mamaki. Don duk abin da kake takama da shi, wallahi ka yi asaran shi daga ran da ka mutu. Allah ya kiyaye. Malam yake cewa yatba'uhu ahluhu wa maluhu, yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Yace haza ya ka'o fil aglab, wannan yana faruwa ne a mafi rinjaye. Wa rubba mayyitin la yatba'uhu illa amaluhu faqat, domin akwai mamacin da ba abin da ke bin shi sai aikin shi. Ba ma zai samu darajan wai mutane su binne shi ko a raka shi ko a wani abu ba, aikin shi kadai. Wal muradu mai yattaba'u janazatuhu min ahlihi wa rifqatihi wa dawabihi ala ma jarat bihi adatul arab. Al'adar Larabawa, duk lokacin da mutum ya rasu, iyali da abokan hudan arziki to za su raka shi. In yana da garken shanu da garken awaki, tumaki, raƙuma, duk za a haɗa tare da su, za ta fi ɗu. In an go ƙura ce a ce gawon wane ne. Mun gano wannan da kyau ku? Haka al'adar Larabawa a da take. Za a tafi ai gangan ko bayanka in sun kai 1000, dabbobinka in sun kai 1000, haka za a rankaya a tafi. Wa idan kaza amral huzni alaihi, idan suka ƙare al'amuran da suka saba yi na al'ada na baƙin ciki da nuna damuwa, raja'u, waɗannan dukiyoyi da 'yan uwa da abokan arziki Sai su kama hanya sai su dawo. Sawa'un kamo ba'da dafni amla, waɗannan za su tsaya sai an gama binnewa ko ba za su tsaya ba, oho, sun dai raka ka. Domin yana daga cikin al'adan 'yan bida'a shine barin makabarta kafin a gama binnewa. Ɗabi'a ne da kuma al'ada na 'yan bida'a. Ba a yi wa mutumin da ke cikin kabari addu'a sai an gama hada ƙasa gaba ɗaya kan shi. Ba saka shi ne a cikin kabari wai an gama ba, sai an gama hada ƙasa duka, an gyara komi, sannan ne za a yi mai addu'a. An gane? Kana ganin wasu daga cikin 'yan san rai ana zuwa kawai sai su ɗan ɗaga su wani abu na iskanci, kawai sai su tafi. Siffa da alaman jahilci da bid'a ta gama bayyana a kansu. Allah ya kiyaye. Shine sai mala yake cewa sun tsaya sun gama binnewa ko ba su gama ba. Wa ma'ana baqa wa amaluhu annahu yadkhulu ma'ahu al-qabr. Aikin da mutum yayi to da shi zai shiga kabari duka. Idan ka zama tsinanne mai abubuwa na tsinanci, to tare za ku shiga kabari. In ka zo mutumin kirki mai ayyukan ɗa'a, tare za ku shiga kabari. Shi yasa kowa ya duba me yake yi, ko ka karanta ko ka ci gaba, wannan dai kuma laluranka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Shine sai mala ya ce alkarmani tabi'iyya ba'daha haqiqa wa ba'daha majaz. Kenan wannan raka wanda za a akwai na haƙiƙa, akwai na majaz. Na haƙiƙa su ne ‘yan uwa da dukiya, majaz kuma aiki. Mala ya ce fayastafadu min isti'mal al-lafz al-wahid fi haqiqatihi wa majazihi. Wannan kuma wata magana ne cewa za a iya amfani da lafazi ɗaya a lokaci ɗaya kuma ana nufin haƙiƙa da kuma majaz. Allah ya taimake mu. Da wannan hadisi, hadisi ne da ke kada zuciya, hadisi ne da ke mai motsa ran din mai imani ya gane cewa shi aiki na gaba. An gane? Yanzu ashe duk fafutuka da kake, ka tara gonaki, ka tara gidaje, ka tara motoci, tara sto-sto na hatsi, a cika bankuna da kuɗi. Mun gane? Wai shara ake a wajen nan? Mun gane wannan da kyau? Kun gane? Kai taka tsantsan da waɗannan abubuwan. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Akhrajahu al-Bukhari. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 81, Kitabur Riqaq, babi na 42, babun sakaratul maut, babin da ke bayani dangane da magagin mutuwa. Babban magana, babin da zai bayani dangane da magagin mutuwa, kuma kowa wannan magagin mutuwan sai ta same shi. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Jama'a, da Allah duk wanda zai shara a wajen nan, in ba zai yayyafa ruwa isasshe ba, kai ƙara yi. Ba wai sanda muke karatu ba, har lokacin da ba mu karatu, kar wanda ya ƙara yi. A bar wajen da dattin shi haka nan. In dai ba za a zuba wadataccen ruwa ba, to kar wanda ya ƙara shara. Na hana daga yau, a bar wajen da dattin shi haka. In na gaji da ganin dattin, zan zo da kaina in share. Sau da wannan sharan da ake ba tare da an zuba ruwa ba, kuna cutar da ni dai gaskiya. Kun gano wannan da kyau ku? Ku riƙa zuba ruwa, in ku ba ka ba, kar wanda ya ƙare daga yau. Allah ya taimake mu. Domin ina ganin duk yanda zan ƙoƙari in gaya muku abin da kuke ba daidai ba ne, ba za ku gane ba. Kuna cutar da hatta mutanen da ke wucewa ta hanyar tada ƙura da kuke yi. Akwai wanda zai muku Allah ya isa ba ku sani ba. Akwai wanda ƙila asma yake da shi ba ku sani ba, kun tada mai da ƙura. Mu kuma nan za ku zo ku ɓata mana waje.
Kun fahimci wannan? Ku ɓata mana waje. Wannan ba daidai ba ne. Shi sa ban bari mun gama karatu muku magana ba, saboda ƙila ya zama tarihi a kanku. Na yi magana nan ƙila ya fi so 100, amma kun ƙi ku ci. Mala ya ce hadisi Amr bin Aufin wa huwa khalifun libani Amir bin Lu'ayyin wa kana shahida Badaran qala anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'asa Aba Ubaidah bin al-Jarrah ila al-Bahrain ya'ti bi jizyatiha. Wannan hadisi Amr dan Auf shi khalifi ne na Bani Amir bin Lu'ayyin. Shi Amr dan Auf wa kana shahida Badaran, yana daga cikin sojoji da suka halarci yaƙin Badar. Qala, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'asa Aba Ubaidata bin al-Jarrah ila al-Bahraini, cewa annabi ya aiki Abu Ubaidata bin al-Jarrah zuwa Bahrain. Kowa ya san dai Bahrain a yau wata 'yar ƙasa ce ga ta ga irinta wanda 'yan Shi'a suke kaka gida cikinta. Waje ne wanda yake tsakanin Hijar da Basara, wani ɗan yanki ne a wancan lokaci yana ƙarƙashin ƙasan Iraki ne. Duk nahiyan kafin Turawan mulkin mallaka su zo su farfasa ƙasashen a fitar da yankuna daban-daban. To an aiki Abu Ubaidat ibn al-Jarrah zuwa Bahrain ya ati bi jizyatiha, ya zo da jizya na waɗannan mutanen. Mun gane, domin mutanen wancan lokaci maguzawa ne, shi sa suna biyan gwamnatin musulunci jizya. An gane, ku lura duk ƙasashen da a zamanin annabi da sahabbai aka yaƙe su suka zama majusawa ne tun da, to har yau musuluncinsu bai gama tsayawa ba. Har yau suke baiwa musulunci da musulmi wahala. Ku kalli Iran. Iran zunzurutun maguzawa ne masu bautan wuta, har yau kafansu bai gama tsayawa ba. Ku kalli Bahrain ɗin ita, har yau mutanen Bahrain ba su gama tsayawa ba. Har yau gobe jibi gata suna baiwa al'umma matsala. An gane? Idan aka ce Iran, ina nufin Farisa fa, wannan tsukin yankin da ya hada har Iraki, duk abin da zai zama ma musulunci da musulmi matsala, waɗannan mutane shi suke so. An gane? Babu wanda daga cikinsu wanda yake kan addini, addini mai kyau har yau. Shi sa tsohon ba ma guje matsala ne. An gano wannan da kyau ku? Wallahi sai an yi da gaske. Shi sa yana daga cikin abin da malamai suke nuna ma al'umma su faɗa ku bayan da za a yi kawai daga wai kafiri ya musulunta jiya, wai sai a zo a ce wai ya miƙe ya mutane wa'azi, wai ya ce mene? Ko ba kuna zaune kuna gabatar da da'awa kun shekara 20 da kaza ko 30, kawai sai wani ya zo da katon gemin shi kawai ya shigo ku jiya, sai a ce wai zo riƙe kaza. Me ya kawo shi? Turo shi aka yi? Ko wani abu ya zo ɗauka? An gano wannan da kyau ku? Wallahi sai kun yi taka tsantsan da wannan. In ba haka ba za ku gama wahala ne irin waɗannan ƙazamai macuta zo su ɓata da abin da kuka yi, su ɓata aikin magabatanku, ayyukan ya lalace ya susuce. Idan aka samu wawaye a cikinku masu siffan wahainiya, su kuma su koma suna ƙoƙarin daidaita al'amuran a barsu ci gaba da sata. Saboda in ya zo wajen waɗancan zai je musu da wannan fuska, in ya je wajen waɗancan zai je musu da wancan fuska. Wahainiya kenan. Kuma yadda kaga wahainiya tana tafiyar laƙanji ko, in kuka bar irin waɗannan haka da awanku za ta tafi cikin laƙanji ba inda za ta. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Shi ko duk inda burgu ya samu dama to banda annaba abin da yake yi. Ya kamata ku sani, in ya tayar da gawa ci zai yi, in ya tadda hatsi ci zai yi, in ya tadda gini rushe shi zai yi. Ya kamata ku san wannan.
Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Sa waɗannan mutane na Bahrain har yau suna daga cikin mutanen da ke haifar mu musulunci da matsala. Matsala ba ɗan ƙaramin matsala ba, sai dai Allah ya kiyaye. To Abu Ubaida ibn al-Jarrah shi aka tura wannan aiki. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama huwa salaha ahlal Bahrain, salaha ahlal Bahrain. Annabi yayi sulhu da mutanen Bahrain ne. Wa ammara alaihim al'ala ibn al-Hadrami, sai ya sa Alawu dan Hadrami. Jama'a, idan mutum ya shiga addini baka bashi mukami, ana appointing wani ne a kan shi. Daga ran da wanda ya shigo ku baƙo kuka sake kuka bashi mukami, to kun shiga matsala. Ba a ba su mukami duk yadda aka ga imanin shi da kirkin shi da yin shi da gaske, ya zama follower. Amma daga ran da kuka saki kuka yi wannan ku, sai kun sha mamaki. Yanzu ai an yi sulhu da su, me yasa ba a ba su da jagorancinsu ba? Sai da annabi ya appointing wani, saboda ai su ba san fa manufan da ake tafiya a kai ba, ba sani ba. Kawai abin da suke so shi za su yi, abin da suka zo nema shi za su ɗauka. Ci gaban harkan ba ita ke gabansu ba. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Shi sa ku yi hankali da irin waɗannan abubuwan. Na daɗe ina magana ina cewa babu waɗanda suka ɓata addinin musulunci, addinin musulunci ya samu kanshi a cikin bala'i da musiba irin 'yan Arabiya da suka shiga cikin harkan addini. Arabiya ba ta da alaƙa da addini jama'a. Mun faɗi wannan wasu daƙiƙai jahilai ba sa fahimtar me muke faɗi, sai su ɗauka to ai Kur'ani larabci ne. Sauna ba abin da ake nufi ba kenan. Ba su da alaƙa da su zauna suna tafsirin Alƙur'ani ko suna karantar da hadisi ko suna karantar da fiƙihu ko suna karantar da tauhidi. Ba su da alaƙa da wannan kwata-kwata, ba fil ɗinsu ba ne. Shi yasa a jami'o'i ake cewa akwai tsangayen larabci, akwai tsangayen addini. Har bature ya san ba ɗaya suke ba. In ka ɗauki wannan ka kai shi can, ko ka ɗauko wannan ka kai shi nan, ba inda harkan za ta tafi. To 'yan Arabiya ne yanzu suka shiga cikin harkan addini dumu-dumu, kuma ba san addinin ba. Zuwa suke suna nazari. Nazari ko zai game da kai malami ne? Nazari arne ma sai yayi. Mun gano wannan da kyau ko? Su suka ɓata addini baki ɗaya. Addini ya zama madadin ya gaba ya tsaya inda yake. Shi sa Qur'ani yake cewa inna Allaha ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. An gano wannan da kyau ko? Duk da a wanda kaga an kafa ta, ka ganta ta tafi da ƙarfi, amma kuma daga baya ta yi ƙasa ko, ka duba za ga akwai ɓannan 'yan Arabiya a ciki. Da sun tsaya fil ɗinsu, da sun zauna lafiya. Wanda kuma yake wani field ya zauna lafiya. Baka taba ganin likita an ɗauke shi an kai shi harkan gona ba, baka taba gani ba. Duk ran da aka wannan ko harkan sai ta zubi. Jama'a muna fahimtar wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya kiyaye. Faqadima Abu Ubaidata bi malin min al-Bahrain, sai Abu Ubaida ya zo da kuɗi daga Bahrain. Fasami'atil ansaru bi qudumi Abi Ubaida, sai mutanen Madina suka ji labarin dawon Abu Ubaida. Fawafat salata subhi ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai suka yi cincirundo suka zo masallaci tare da annabi. Mun gano wannan da kyau ko? Sallan asuba. To malam gashi a ƙasa yake cewa yu'khadhu minhu annahum kanu la yajtami'una fi kulli salawat. Wannan yana nuna cewa ba sa taruwa wajen yin sallah a dukkanin salloli fit tajmi'i illa li amrin yatra'u, sai ga wani abin da ya taso. Wa kanu yusalluna fi masajidihim, domin sallah suke a masallatansu. Iz kana li kulli kabila masjidun, domin kowace kabila da ke kowace unguwa suna da masallacinsu da Yajtami'una fihi, suke haɗuwa. Li ajli zalika, saboda wannan ne da Annabi ya ga yau gaba ɗaya an ɗaɗe wa masallatan unguwa, an zo an cika. Irin wannan abun ne ake faɗi, sai 'yan masjidin dirar sai su ɗauka wai dirar ne aka yi. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu musiban ya kai ga yanzu hatta masallacin Albani an mashi dirar, don za mu zo mu karanta wannan, don ba za mu bar wannan ba. Ɓannan tun ana yin ta a ƙasa, yanzu an fitar da ita ƙarara. Aikin Albanin su ake a niƙe shi, to ko ba wanda ya isa. Ya kamata ku san wannan. Wannan ko sai in numfashinmu na ƙarshe ya ƙare. Ana a ƙasa ana motsi, abubuwan da muka daɗe muna faɗa, jama'a suna ganin kaman san rai muke faɗi. To gashi ne ya fara bayyana yanzu. Gashi abin ya fara bayyana ƙarara, kowa ya ji ya gani. An gane wannan da kyau ko? Kowa ya ji ya gani. Shi sa wannan abin in duk kowa mai zai faru sai dai faru, amma dai ba za mu shiru kuma bar wannan ɓannan ba. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Mutumin nan ya gama rayuwar shi gaba ɗaya yana al'amarin gina addini, kuma mutanen nan su suka amfana da shi sanda yake raye na dukiya da komi, kuma yanzu ya koma ga Allah, abin da ya gina zai riƙa samun lada a lahira. Wannan kuma suke ƙoƙarin su ɓata. Wannan ƙiyayyen tun muna faɗin cewa dama maƙiyin shi ne, jama'a sun kasa fahimta. Yanzu ga ƙiyayyen na bayyana ƙarara. Yanzu ga ƙiyayyen tana bayyana ƙarara cewa ana bin shi ma da ƙiyayyen abin da zai samu a lahira sai an lalata. Ya kamata ku san wannan. In wannan kallon wani abu ne ko to mu abin da muke kallo kenan. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wannan bayani yana tafi. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa in ka ji mun ce bayani yana tafi, to ka jira kawai. Yaushe ne kai dai ka jira kawai, amma bayani yana tafi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To suna da unguwanni kamar yanzu yadda ai dukkan ku unguwanni daban-daban kuke ai. Wane na unguwa kaza suna da masallaci, wane na unguwa suna da masallaci. To idan wani al'amari na musamman ya taso, to shine sai a zo sai a haɗu gaba ɗaya. Yanzu a haɗu wannan da muka yi, ai unguwanni ne muke mabambanta, kowa da unguwansu, kuma wannan bai zai hana cewa kuma suna da masallatai a unguwansu ba. Amma a ce ga masallacin Annabi ga na wani a Madina, ba wannan kwata-kwata. Masallacin Annabi a cikin garin Madina inda ake da wani masallaci sai Ƙuba. Kuma kilomita nawa ne tsakanin masallacin Annabi da Ƙuba? An gano wannan da kyau ko? How many kilometers? Ina sababbin alhazai? Eh, ai ba ga sunan ba. Alhaji Muhammad, ku ne sababbi, ya kai kilomita nawa? Sabon Alhaji ne mana, wai shekara 8, sabon Alhaji ne. Mahmud, ya kai nawa? Zai kai kilomita 5. Haka ne? Eh, ku ne kuka sayi da kilo aƙalla fa tazaransu kenan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma masallacin Ƙuba sanda aka yi mai masjidin dirar, tazaransu bai wuce mita 200 ba. Ko yanzu ka je haka yake, yana nan wajen an bashi na tarihi, bai wuce 200 meters ba. Mun gano wannan da kyau ko? Haka yake. Abin da ake nufi da 200 meters, yanzu ka ɗauki fili mai tsawon abu 100, 150, 100 by 50, to tsawon ɗarin shine 30 meters. In ga ƙara wani ɗarin 30 meters, mun gano wannan da kyau ko? Kaga 60 meters. In ga ƙara uku ya baka nawa? 90 meters. To kan ninka biyu, tazaran bai wuce haka ba, amma Ƙur'ani ya ce dirar ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ko gobe ka ji. Shi sa nake cewa duk wasu masu karambani kamata yi duk abin da ka mallaka siyar ka je ka gani. An gano wannan da kyau ko? Ka je ka ga yayi ke, sai ka auna da kwakwalwanka. Cin da addini yanzu ya koma awo ne da me? Da ƙwaƙwalwa. Cin da ba addinin ake yi ba, abin da zuciya yake so ne kawai ake yi. Ka saka addininka cikin bala'i, Kawai don wai kana neman sauƙi ko kana neman kaza. Allah ya kiyaye. To shine suka tattaru wajen sallan asuba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine sai mala yake cewa yajtami'una fihi li ajali zalika, saboda haka ne suka tattaru, kuma annabi ya gane haka saboda ya fahimci cewa an kawo kuɗi. An gane? Kun ga irin wannan rashin kuɗin da ake yi har zamanin annaba ana yi. Akwai sanda zamanin annaba farashi ya sama, sabai suka zo suka ce, ya manzan Allah, a saka price control. Annabi ya ce ba zai yi ba. Inna Allah huwal musa'ir, Allah shi ke sa wannan, ba zai yiwu ba. Ya masu fada ya ce kawai a je a ci gaba da kasuwanci. Daidai yake da halin da ake ciki yanzu a Najeriya. Yanzu ba farashi ya yawa ba, iri ɗaya ne. Ana shiga irin wannan talaucin da irin wannan kuncin da irin wannan rashin. Shi sa dole ne mutane su riƙa fahimtan yanayi in ya zo, ko ku yi ƙoƙari ku saje da shi. Don bayan da ka iya surutu ko ba zai gyara maka wannan abun ba. Sannan na biyu, mu gane cewa muna da matsala fa, mu da kanmu muna da matsala. Abubuwa na laifuffuka na sabo da muke yi, wai don Allah jama'a mun canza mun bari tsakani da Allah. Eh, ya ƙaryen nan dai ana nan ana yi, saba alkawarin nan ba bari aka yi ba, cin amana ana taɓawa. Eh, waɗanda suke zina, luwaɗi da sauransu, kowa yin abin shi yake dangas, a zubar da jini. Wallahi akwai jinin da aka saki aka zubar da shi ko sai an shekara 50 al'umma ba ta koma daidai ba. Kuma irin wannan jinin nawa aka zubar a ƙasar nan? Eh, irin wannan jinin nawa aka zubar a ƙasar nan? Shi sa mai a hankali, an taka alfarma, iri-irin alfarma na al'umma. Kuma wai jama'a su ce wai a'a, su kawai so suke kawai daga sun jefa ƙuri'a wai rayuwa ta kyau. Ƙarya kuke yi. An gane? Ƙarya kuke yi. Ya kamata ku auna halin da ake ciki. Yanzu fa musulmi ne fa ana cewa watan Ramadana ya tsaya sai su ɗaga kayan masarufi. Za a bauta ma Allah ma ba za a tsawwala mutane don a samu kuɗi. Ka gaya man yadda in Allah ya juyo zai jarraba mutane da ba za su shiga bala'i ba. A lokacin da ƙasashen waje idan aka ce Ramadana lokaci ya yi, sauke farashi ake yi. 'Yan kasuwa mu sai ce si asara, ka ji wawaye. Ana ce maka a gina lahira kana cewa wai ka asara. Don mafi yawancin su fa ba su yadda da lahira ba fa. Ya kamata ka san wannan. Ganin suke idan ya siyo kaya ₦50 ya saida ₦50 to asara yi. To su waɗanda suka yadda da lahira da gaske za su siyo ₦100 ne su siyar ₦20. Wallahi haka suke yi, haka suke har yau har gobe har jibi. Amma mutanen ma haka muke yi. Mutane yadda suke cikin halin talauci da kunci a halin da ake ciki na yau, inda za a samu masu kuɗi ƙwaya 10, masu kuɗi na gaske a nan jihar Kaduna, kowa ya raba dukiyan shi 100, ya ɗauki kashi 1 ya bayar a sai kayan abinci, ba gidan da ba za a kai ba a duka jihar Kaduna, duka ba inda ba za a kai ba. Ƙwaya 10 kaɗai, kaga ce masu kuɗi 100, 10 kaɗai za a iya wannan. Akwai wanda yana da dukiyan da bai san adadinta ba, wallahi bai san adadinta ba. Inda zai rayu rayuwar shekara miliyan bai nemi kuɗi ba, wallahi ba za su ƙare ba. Ya taskace kawai, shi ma ya rasa wanda yake tara ma. Suna nan a kwance, wani an gaya ma kuɗin shi zaka sha mamaki. Amma al'umma suna cikin matsala, suna cikin bala'i, ba su taimake su ba sam. Akwai wanda zai iya taimakawa da buhun shinkafa 2 ko 3 ko katan ɗin taliya ko roban man girki ya taimaka ma makota, ba zai yi ba.
An zauna ce talaka kawai ya ƙi zuwa ya nemi kuɗi kaza ka, an gaya maka kai neman ka ne baka neman ka ne, inda nema ne kai irin ka ya kamata ya samu kuɗi. Inda nema na sa a samu, mai faskare ya kamata ya kuɗi ai. Da ko wanda ya kai shi ne? Ina fatan kun gane, yan dako ya kamata su yi kuɗi ba kai ba. Kawai wani dalili ne daga cikin dalilai da in Allah maɗaukin sarki ya ga dama ya ma arziki don ya jarraba ka, yanzu yanzu nan sai kai kuɗi. To mutane suna cikin matsala. Shi sa da annabi ya sa a je a kawo kuɗi, kun gane, suka taru. To yanzu kamata ya wannan bashin da aka ce za a ciwo, ana ciwowa a raba ma 'yan ƙasa kawai duka, a raba masu, a saki boda komi ya shigo kawai, mutane su huta su ji daɗi kawai, shi ke magana ya kare. Shi ne kuɗin da aka sa za su zo ai na Abu Ubaida ne kawai, kowa a bashi kawai, a siyo shigo da shinkafa da man girki da abubuwan bukatun mutane kawai duk a basu kawai su huta. Tituna duk a bari, da ba sa tafiya ne, a jira kawai mun zaɓe ku 2019 kwaye aikin daga baya, amma abin da ya rage kawai ku kawo abinci. Jama'a an jefa mun ƙura ko ba jefa ba? To ashe kuna son gaskiya. Kowa na cikin matsala, ana ciwo bashin nan kawai raba mutane kawai, shikenan. Wanda ya ce to ana haka ne, gashi annabi ya yi, ka san ko annabi ya fi ka ganewa. An fahimci wannan da kyau ko? Ya fi ka ganewa. Ba mu ce ba ma son titi ba, muna so, to amma kuma muna son abinci ai. To sai a duba. To bari ku ji. Falamma salla bihimul fajara, yayin da annabi ya sallan asuba, in sarafa aka sallame sallah, fata'arradu lahu, sai ga mutane sun ƙara mammatsowa. Mun gane wannan? Ha ba jama'a, yanzu fa da za a ce a kawo ta jaka nan, a lura lalle kuɗi ne, za ga na baya baya can sun fara ɗan matsowa gaba gaban nan. Koko wani zai ga katin awa ɗaya nan ya kai awa 5 ba a gama ba. Mu gane, yau fa da za mu ce za a raba naira 10,000 goma gobe a karatun bulugu da asuba, ba za ku shigo masallacin nan ba. Wani tun ƙarfe 3 zai zo ya kama wuri. An gane, ku da ake sallan da ku, ai karatun da ku, ba ku zo ba, saboda mutane sun riga sun bugu. Kuma ba kawa za a yi ba don kar wani ya ji ba daidai ba. Allah ya sa mu dace. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya murmushi hina ra'ahum, yayin da ya ga yanayinsu. Ƙala, sai ya ce, a'a, azunnukum qad sami'tum anna Aba Ubaida qad ja'a bi shay'in. Ina tsammanin kun samu labarin cewa Abu Ubaida ya dawo da wani abu ko? Qalu ajal ya Rasulallah, suka ce haka ne, shi yasa ma kaga mun yo nan. Qala, sai annabi ya ce, fa abshiru, to ina muku bishara, wa amillu ma yasurrukum, ku ta gurin abin da zai faranta maku rai. Kowa ya gurace abin da yake so, akwai kuɗi kuma za a bashi. Irin waɗannan hadisan ne ake karantawa sai a ce wai limamin wani masallaci ya je nemo kuɗi wai ya raba mutane. Gwamnati ke ba da kuɗi ba liman ba. An gano wannan da kyau ko? Liman na da kuɗin da zai ba mutane ne? Ko ba kuna tara kuɗin da za a raba mutane? Eh, gwamnati ne ke wannan. Kuma ko gobe inda zan zama gwamna to zan raba muku kuɗin ko so ɗaya sai na yi abin da annabi ya yi. An gani? A kuɗin da za a kawo za a aiki na wani wata, bayan an biya albashi, kuɗin da ke kai za a raba shi gida 23. Za a tare in tafi ƙaramar hukuma in ce duk mabukata su taru, a ga adadin sa, irga sa, irga kuɗin, a raba, kowa ya samu in tafiya na. A ce to wannan watan ba aiki, aikin kenan an ba ku kuɗin, majalisa su sa hannu, za a ba kowa.
Za a raba ma duk 'yan jiha. Idan aka ƙara wata 3 a ƙara tsaye da aiki, a ƙara ba kowa. Aka ƙara wata 3 a ƙara tsaye da aiki, a raba ma kowa. In 19 ta zo, in ga wanda zai tsaya takara da ni. Kun bayyance wannan da kyau ko? To kowa ji dumus a hannun shi. Wani har ya miƙe baki, ba fayi za a yi ba, gara ka rufe bakinka. Allah ya sa mu dace. To shine annabi ya ce kai ku bishara, fa wallahi ina maku rantsuwa da Allah, lal faqara akhsha alaikum. Annabi ya ce ba talauci nake ji maku tsoro ba, walakin akhsha alaikum an tubsata alaikum duniya. Ya ce abin da nake ji maku tsoro shine a shimfiɗa maku duniya, kama busitat alaman kana qablakum, kamar yadda aka shimfiɗa ta ga waɗanda suka zo kafin ku, fatanafasuha, su je suna gogoriyan ɗiba, kama tanafasuha, kamar yadda su waɗancan suka yi, kuma ku zo ku yi haka. Fatuhulikakum kama a halakathum, sai dukiya ta hallaka ku kamar yadda ta hallaka su. Aga kuɗi, mutumin da bai taɓa riƙe 100,000 nashi ba tun da yake a duniya, ya ga kuɗi suna zuwa ful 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 ful. Wannan sai dai Allah ya kiyaye shi. Ka daina gano wani ustaz. To ba ga ustazan da mun ga abin da suke yi ba. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Duk ka aje wannan, ka aje wani ustaz, jingina wannan. Shi kanshi shugaban cewa yi shi bai taba tsammanin mai addini zai ci amana ba, bai taba tsammani ba. Don shi na ganin mutumin kirki ne shi, to kowa ma mutumin kirki ne. An gano wannan da kyau ko? Baka san wani ba, wani abin da ya sa ya natsu talauci ce. Kun gane? Sai ake ganin shi kamar ustaz, ba ustaz ba ne, natsuwan talauci ne. Wala ba ustaz ba ne. Inda za a gane ba ustaz ba ne, ka bari harka ta zo, nan za a gane matsiyaci ne ba ɗan ƙarami ba. An gane wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Kaga annabi ya ce bai ji mana tsoron talauci. Wannan hadisi na daga cikin hadisan da ke nuna kar da talauci ya tsorata ka. Allah kada ya tsorata ka. Ka daina jin tsoron talauci, domin shi talauci na tsoron kuɗi. Haka? To me na kana jin tsoron shi? Allah ya shiryar da mu. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a littafi na 58, Kitabul Jizya, babi na farko, babul jizyati wa mawada'a ma ahlul harbi, babin da ke bayani akan wanda kuke yaƙi da su za ku iya zaman daidaitawa da sulhu da su. An gane wannan da kyau ku? Sai su riƙa biyan ku jizya. Hadisi Abi Hurairata, kun sa akwai jizya fa na kafirai, akwai haraji na musulmi. Dan kada wani ya ce to harajin da ake cewa za mu riƙa biya a jihar Kaduna, to wannan harajin na wanda ake ɗaura mu kafirai ne. A'a, akwai harajin da ake ɗaura wa musulmi, amma shi kuma harajin ba yanke masa ake yi ba. Zuwa ake a tambaye su a ga samun kowa nawa za ka iya biya, sai ce naira 100, to shi kenan 100 za a riƙa sa hannun shi. In ma ɗarin ta gagara, to zai aika ya ce gaskiya shi yanzu naira 30 zai riƙa bayarwa, kuma dole a sa haka. Saboda zamanin Sayyidina Umar, shugaban tara haraji na duniyar musulunci a wancan lokaci, Umar ya tambaye shi ya ce in ji dai ba ku matsa mutane ba? Ya ce ba matsa musu. Ya ka gane cewa ba matsa musu kuka yi ba? Ya ce su ke biyo mu da kuɗin. Amma yanzu masu tara haraji don iyayensu su zauna a gida su ga in za a kawo musu, akwai wanda zai kawo? Saboda an matsa masu ne. Ina gaya ma gaskiya, ba wanda zai kai. Amma yanzu ka ce mai shago ya riƙa ba da naira 50 ka gani zai kai. Amma ka ce ba da 5,000 ba zai kai ba. So dan yi lissafa 5,000 ɗin nan ce fanin kwana 20 kenan ya kai maka ya baka saboda mi? Kuna gano wannan da kyau ko? Idan mutane suna cikin yalwa da wadata na arziki, komi za su iya su yi. Shi sa idan aka sa haraji aka ce 'yan ƙasa za su biya kuɗin kaza, to ku biya. Ba wai ana cewa wannan haraji ne irin wanda ake sa ma kafirai ba, ana sa ma musulmi haraji saboda gyara ƙasa.
Ina fatan mun gane, saboda neman kuɗin shiga, kar ku haɗa abubuwan guda biyu. Sai dai muna kira da gwamnati shine a sassauta ma 'yan ƙasa, musamman a lokacin da ake cikin halin kunci. Ko abin da dole sai an kawo da kai a kan shi. Kai idan fa ana ta talauci a ƙasa, har dokan Allah ana ɗage ta. Ana cikin talauci, ana ɗage dokan Allah. Ba wa dokan da wani ya ce wai ya gada ba. Kowaye da ku saka ba ku hankaɗe kafira, dama binta ma shirka ne yayi. Kun gano wannan da kyau ku? Binta ai shirka ne, sai ka kaɗar da ita kawai. Dokar Allah yau da talauci zai talauci sai aka kama ɓarawo, kuma ya saci nisabi, kuma duk ƙa'idojin sata da kama ɓarawo da yanke hannu ya tabbata, sai ce ba abinci ne a gidan shi. To wannan dokar na Allah ɗage ta ake yi, kuma ba za a bar shi ta ba ƙwace kayan ba. Za a ansa kaya a ba masu kaya, sai a tafi da shi baitul malin musulmi a ɗibi sama da wannan a bashi. Kuma duk wanda ya ce mai ɓarawo ya mai ƙazafi, bulala 80. Jama'a mun gane? To dole ne fa shugabanni sai sun samu malaman Allah da za su riga musu maganan Allah ba tare da shayin wani abu ba. An gane? Akwai halin da jama'a in sun shiga ciki ko ka rabu da su kawai. Duk wani doka da ka sa ka ɗage ta. In ba haka ba wallahi ka je lahira ba za ka ga annabi ba. Wallahi ba za ka ga annabi ba. Don mafi yawancin wanda suke yin dokokin nan jama'a masu arziki ne fa. Don cikin wanda suke dokoki a ƙasa ba talaka ko ɗaya. Saboda haka ya kamata dokokin Najeriya a GRA kaɗai za a riƙa aiki da shi. An gano wannan da kyau ko? Kaɗai nan za, saboda 'yan GRA ne suke yin dokan. Mu kuma wanda muke rayuwa ba a GRA ba, a rabu da mu kawai. Daga ran da aka ɗibi talakawa suke dokan daidai da mu, a yi mana hukunci. In ba haka ba, shi sa dokan ke ganin duk wanda ya kalla sai ce zalunci. Saboda wanda ya dokan ba irin ka ba ne. Yanzu misali ka je GRA aka ce yanzu nawa za a sa farashin shinkafa, zai ce a bata 30,000. Da za a ɗauko ɗan nan aje zai ce a bata 3,000. Kun gano wannan? Saboda mutanen ba iri ɗaya ba ne. Mutumin da yake zuba ma motan shi man 50,000 kafin ya tafiya ɗan nan da can ya ta ƙare, bai damu ba. Kayan 'yar motan ka an ce B6 ta shanye mai, to yanzu an yi B28. Kana danna wuta za ka tashi daga ƙofar gidanka zuwa kan layinku ta sha galan 4. Gano wannan da kyau ko? To za ka gano wannan maganar? Yanzu mai wancan zai maka doka ne? Ya za ka fahimta? Yanzu 'yan majalisunmu da suke yin dokoki cikin kuɗi suke, ba su san halin da muke ciki ba. Kamata ya ce in ɗan majalisa zai yi doka, to ya zo ya kwana a unguwan nan na sati 4, ya ci abincinmu, ya sha ruwanmu, ya kwanta irin inda muke kwanciya, ya fahimci wannan. Sai a ce to an ce za ku yi doka kan kaza, ya ka fahimta? Zai ce na gane. Amma yana cikin AC, gina cikin dukiya, yau bai kasan kasa kaza, yana cikin jirgin sama, yana waye, zai maka doka ne wanda zai amfane ka? Saboda bai san ka ba, bai san ka ba. Shi sa gwamnoni masu albarka za ga suna hawa a caɓa, suna shiga unguwanni inda talakawa suke, su riga ganin me yake yi. Ba wai shiga cikin unguwannin ba, kuna shiga cikin gidaje kuna ganin yadda suke rayuwa. Ka je ɗakin wata tsohuwa, in ka shiga minti 5 aka fito da kai sai an kai ka asibiti. Haka take rayuwa cikin wannan wahala da bala'i, kuma ranar kiyama sai Allah ya tambaye ka a kanta. Ka san haka. Mutane suna cikin musiba. Nan karka ce talauci, ka ce musiba. Jama'a mun fahimci wannan? Kuma in ka sake ka faɗi wannan, sai gwamnatoci sai su ce wai kai ɗan adawa ne. Kuma ka ƙi faɗin wannan, Talakawa su kuma su ce an siye ka. Ka tsaya tsakiya, Allah ya ce kai munafiki ne. Mun gane? To ne za ka yi? Ka faɗi gaskiya kawai, ka zauna lafiya, ka shirya da Allah, ka ɓata da talakawa, ka ɓata da masu mulki, ka yi daidai. Amma dole a kalli halin da mutane suke ciki. Jama'a suna cikin talauci, tsakani da Allah ana cikin talauci ko ba a ciki? To ku riga faɗin gaskiya. Mutane suna cikin halin wahala, suna cikin halin rashi. Kuma daɗin da na ji, su masu mulkin sun san haka. To a sassauta wa mutane. An gano wannan? A sassauta wa mutane. Yanzu wani gidan idan ka je ka shiga, iyalan gida ne fa suke rayuwa a cikin gidan. Inda za ka zo da gwamna ko wani ɗan majalisa ko shugaban ƙasa ya shiga, ina gaya maka sai mafarki da daddare. Sau da ce tun da yake a duniya bai taɓa shiga musiba da ta kai wannan ba. Shiga gidan kaɗai, ka kasa gane yadda za a ce mutum 10 suna rayuwa a wannan gidan. Shi ko gidan shi daga shi sai matan shi fa ƙwaya ɗaya kamar idan vespa. Kun gane? Sai wasu 'yan yara ga su nan wanda la yusminu wala yughni min dabuwa. To su suke rayuwa a wannan gidan. An gane wannan? To amma ya zo ya ga wani gida mutum 16 ne a gida kwata. Jama'a, akwai wannan ko babu? Akwai gidan da na je, mata biyu ne a gidan. Ni na san mutum yana da yaya sun kai 10. Na shiga wannan gidan, na kalli gidan da kyau, na ce ina ɗaya matan take zaune? Ya ce duka a nan suke. Yaran ka fa? Na ce kai kuma fa? Na ce a'a, duk a nan. Na ce overload. Bayan da ya iya kan samun shi kenan. To yanzu misali in za a yi doka, kamata yi wannan ya zama yana da wakilci. Don akwai ire-iren sun kai miliyan 1, ya kamata ya zama yana da wakilci. Amma an ji an ɗauko mutumin da yake da gidaje guda 60, ƙaramin gidan shi shine za a saida miliyan 60. Wannan ya zai ma mai irin wancan kwatan gida doka da zai zama an mai adalci? Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ya mai adalci ba, saboda bai san halin da yake ciki ba. Da sai a tsoma talakawa a cikin harkan ka gani, ko kuma waɗanda suke rayuwa da talakawan, su za su gaya maka wannan. An gane? Yanzu da rashin lafiyan zazzaɓin nan da ake ta yi, kun taɓa ji ko so ɗaya zazzaɓin nan ya yi karambani ya shiga GRA? Kun taɓa ji? Ya zai je GRA hauka yi? Abin da ke kawo shi akwai shi a GRA ne? Kun gano wannan? Babu shi. Saboda wannan zazzaɓin da aka rasa yadda za a yi da shi ko, wallahi akwai alamun yunwa a ciki. Ya kamata ku san wannan. Saboda zazzaɓin bai jin magani. Gano cuta ne ta haɗu da me? Da yunwa. Ka gaya min da za a warke da wuri. Ko da an kashe zazzaɓin ko, to yunwa zai tada shi. Wasu sauraye ne aka importin ɗinsu? Eh, ba namu ba ne dai da muka saba wahala da su. Su ne. Amma dai gaskiya kamata dai a duba. Mu ba ruwanmu, mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyanku ya zan kuka gaba da na damun miƙin gaskiya. Mu abin da muka tsare kenan, amma sai mun gaya muku gaskiya. An gano wannan da kyau ku? Ma mutane suna cin halin ba su da kuɗi. Shekaran jiya na haɗu da wani abokina, ya hau wani babur, babur ɗin yana hayaƙi ko ta ko'ina. Ne ce, to kai babur ɗin ne? Ya ce, ni ma hayaƙin nike yi. Ka daina kallon babur, ni ma mai babur ɗin ma, ni ma hayaƙi nike yi. To yanzu misali, Kamata ya a ce agaji ya kai har gare shi, shi ma sai a anshi wannan babur ɗin, sai a samu nagartacce sai a bashi. In yi murza sai ya kai kan kwana ma ya ga ya tashi. Ba irin wannan mashin ɗin ne aka ba wani yaro ba, yana hawa, ashe yana ɗan shan irin abin nan na cikin roba da suke siya kemis. Eh, wannan abin da ke sa bacci, ya sha ya ishe shi. Wata maiwar Allah ta tsaye da shi ta ce, wane kai waje kaza, tun kafin ta hauye gaba. Ya je inda za ta tsaya ya ci birki, ya je to sauko. Yana wai ga ya gaba ta, sai juyo mashin ya dawo tashinsu. Ya ce, jama'a, yau na auna arziki. Aka ce, me faru? Ya ce, na ɗau aljana. Aka ce, to ainihin gabata ai ko ɗaukar da baka yi ba, saboda mashin ɗin ana murza shi tafiya yake. Na ya sa ba dace. Amma mashin yana hayaki ta ƙasa, ta sama, ta gefe, ta ko ta ko ina. Ya gaga akwai matsala. Ya kamata a samu abubuwa da kowa zai ji daɗi. Allah ya taimake mu. Ina ganin wannan kiran da muka yi yayi ko? Yawwa, talakawa su dan samu su dan warwashi, samu sauƙi. A ce yanzu kun san kwanakin ba ko wata kasuwa da aka yi a Kaduna, Kada Felix, kun tuna? Wani shago ne na gwamnati na sai da kaya, Jafar Isa. To kamata yi a ce yanzu a jihohi, a ƙananan hukumomi, ko ina, ko gunduma gunduma, a ce gwamnati ta ƙaddamar da sai da shinkafa ga talakawa. Talaka za a sai dama, a tabbatar da talakan ne. Amma kuma shi ma talaka fa lokaci cikakken matsiyaci ne, zai iya zuwa ya anso kuɗin mai kuɗi ya siya ya kai mashi. Kai, amma ci gaba da yadda ake kawai. Shi ma kanshi talakan ma bai da mutunci. Na gaya muku gaskiya. Yau da za a zo a ce to shikenan, kowa ya je nemo 5,000, gwamna zai kaddamar da sai da shinkafa a gunduman tukur-tukur. Duk ɗan gunduman ya zo ya ba da 5,000 a bashi. Wani zai je ne an so 5,000 wajen wani mai arziki ya sai shinkafan ya kai mai, shi kuma ya je sai da 15,000. Wallahi talakawa mu za su yi wannan. Za a yi ko ba za a yi ba? Shi yasa mugun halinmu ne. Duk laifinmu ne, ba laifin hukuma ba ne, duk laifinmu ne. Jama'a, ana wannan ko ba yi? Taki za a ba da, za a je su an so kuɗin masu arziki su siya takin su kai masu. Ana wannan ko ba yi? Shi ya zauna cikin wahala. Kun gane wannan? Shi sa wani lokaci in kai addu'a ma Allah ya sa a fita, sai ka ƙara wata ka ce a ƙara shiga. So in ba shiga muka yi muka shiga wahala sosai da gaske ba, za mu bar abin da muke yi ne? Ai ba za mu bari ba. Yanzu ana kawo shinkafa aka ce 2,000 biyu, wani in ya sai 2,000 ya kai gidan shi, zai je kuma ya anso 3,000 a hannun wani mai kuɗi, ya je aje 1,000, ya siyo 2,000 ya je kai mashi. Na wani talaka ne ɗan uwan shi fa ya kwashe ya je kai. Yanzu a unguwan na ai mai unguwa ya san duk wani magidanci. Da za a zo a ce a lissafa yawan magidantan, an sa tallafi za a ba kowa shinkafa buhu ɗaya 5,000. Idan magidanta 200 ne a Magume, zai wahala list ɗin baka ga magidanta 3,000 ba. Haka ne? An yi a ringizo an ƙara don a kawo wani ya danne don ya tsawwala a gaba. Har yau malam ba mu da gaskiya. Allah shi kyauta. Hadisi Abi Hurairata an Rasulullahi sallallahu alaihi, wani zai ce kai malam ka ɗauko karatu kuma daga ƙarshe ka ɓata shi. Ba gaskiya ba ne? Yanda ka ji daɗin na ɗazu, to su kuma wanda muke faɗi a kansu zafi suke ji. Yanda kake jin zafin na yanzu, su kuma yanzu suna cewa yauwa ka ji malamin Allah, gaya masu gaskiya dai. Allah ya sa mu dace. Annabi ya ce iza nazara ahadukum ila man fuddila alaihi fil mali, duk sanda ka kalli wani da ya fika kuɗi, wal khalqi, kuma ya fika kyan halitta da lafiyan jiki, falyanzur ila man huwa asfala minhu, ka kalli na ƙasa da kai. Akwai wanda kai kafi, akwai wanda ka fi shi lafiya, akwai wanda ka fi shi kyau, ba akwai ba? To kalli na ƙasa da kai. Wannan zai sa ka gode ni'imar Allah. Amma in ya zama kullum Kai na sama kake kallo ko? To ba ka gode ma Allah ba kuwa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.